ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 69, yau 27 ga watan biyu watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 12 ga watan tara shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 216, shafi na 216 daga ɓangaren dama a tsakiyar feji min alwasat. Ɗaya littafin kuma shafi na 352. Har yanzu muna kan maganar kadhibus salihin wa tadlis al-muhaddithin, wanda malam yake ba da amsa game da magana akan tuhumar Enoch Godzaya al-Mustashriq al-Holandi, wanda ke tuhumar wato sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yin tiƙadi akan cewa akwai malaman hadisi masu yin tadlis, wanda bayani ya riga ya gabata game da tadlisi. Ahyanan qad yakunu khiyana wal kadhib, shine at-tadlis. To shine malam zai magana akan suwaye suke tadlisin kuma suwaye ba da misali akai. Kamar ya kawo magana akan Sufyanain, Sufyan al-Thawri da Sufyan ibn Uyayna. To zai mana magana akan irin tadlisin su kuma ya malaman hadisi suka ɗauka. Yace wa minhu yatabayyan anna Sufyanain wa ghayrahuma mimman lam yakun tadlisuhum jarihan, wa anna riwayatahum fi kutub as-sihah maqbulatan thabitatan. Yake cewa wa anna riwayatahum fi kutub as-sihah maqbulatun thabitatun. Daga wannan zai bayyana cewa Sufyanain, Sufyan ibn Uyayna da Thawri, wa ghayrahuma da waninsu, wannan tadlisin su lam yakun jarihan, ba mai aibi ba ne, ba mai ƙarfi ba ne a jikin su wanda zai aibanta su. Wa anna riwayatahum fi kutub as-sihah, cewa ruwayansu da aka rawaito a cikin littafin sunna kamar wato Sahih Bukhari da Muslim da makamantansu, maqbulatun thabita, ana karɓar su kuma tabbatattu ne. Yace fala ma'ana litahwishi bi istilahin khas fi da'wa khatiratin ka wad'i al-ulama al-atqiya lil hadith. Yace ba a buƙatar ko ba wani amfani idan ya kasance za a kunna fitina tsakanin al'umma wajen bayyana wani istilahi na musamman fi da'wa khatiratin, wajen ba da wata da'awa mai hadari, ka wad'i al-ulama al-atqiya lil hadith, a tuhumi malamai masu tsoron Allah, malaman hadisi, da cewa suna ɗora hadisi na ƙarya. Tun ne tadlisi wani sa'in kamar hadisi ne na ƙarya, ka bar sunan mutumin da baka gan shi ba ka ce shi ya gaya maka. Kaga wannan tuhuma ce, sun kirkiro hadisi na ƙarya sun ɗora. Malam ya ce ala anna ma zakarahu innama huwa ulama'u baladin wahidin min biladil muslimin aw biladil Islami wa hiya al-Kufa. Yace kaga wannan tuhumar da yi akan al-ulama al-atqiya, ya tumce su akan hadisi, wannan fa tuhumar da yayi fa malaman wani gari ne guda ɗaya daga cikin duniyar musulunci ga baki ɗaya, kuma wannan gari shine garin Kufa. Fa kaifa yantabiqu ala ulama'i sa'ir al-bilad al-islamiyyah al-ukhra? Ya kake gani idan da za a dora wannan tuhuma ta su akan shawarar dukkan garuruwa na musulmi? Idan ka ɗauki ƙasar Iraq, banda Kufa akwai Basra, akwai Baghdad, akwai Mosul. Idan ka tafi Sham, garuruwa masu ɗimbin yawa a ƙasar Sham. In ka zo Hijaz, ga sanan masu yawa. Ga in ka je Yaman, ga sanan. In ka tsallaka ka je Misra, kaga tuhumar da za ka yi a gari ɗaya duk za ta iya shafar shauran garuruwa da niyyar kada a karɓi hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad qala al-Hakim fi kitabi, Hakim ya faɗa a cikin littafinsa Ma'rifatu Ulumul Hadith. Wannan littafi ne mai kyau ga wanda ke so ya san ilimin mustalahul hadith, lallai ya ganimance shi sai shi. Yace inna ahlal Hijaz wal Haramain wa Misra wal awalim wal awali laysa tadlis madhhabuhum. Yace kaga mutanen Hijaz, Makka da Madina, kuma Haramain a nan ana nufin Makka da Madina, sannan wa Misra da Misra, wal awali da wanda suke saman su, laysa tadlisu madhhabuhum, wato su ba sa yin tadlisi. Wa kadhalika ahlu Khurasan Wal jibal wa ashab wa Asbahan wa bilad Faris wa Khuzistan wa ma wara an-nahr. Ya faɗi wannan garuruwa masu ɗimbin yawa wanda yanzu suna cikin, wasu suna cikin Iran, wasu suna cikin Turkmenistan da Uzbekistan, duk garuruwa dai wanda suke mujawirina li ba'dihim, wanda suna kusa da shashin su. Yace duk wayannan na mutanen wannan gari, la yu'lamu ahadun min a'immatihim dallasa, ba taɓa sanin ɗaya daga cikin malaman su ba wanda suka shahara da ilimin hadisi cewa sun yi tadlisi. Wa aktharul muhaddithin tadlisan ahlu Kufa, wayanda suka bi shahara tadlisi da su ne mutanen Kufa. Wa nafarun yasirun min ahli Basra, da wasu mutane kaɗan daga cikin mutanen Basra. Ala anna ulama al-hadith i'tazaru lis-Sufyanain, cewa malaman hadisi sun yi i'tizari, wato sun kare Sufyanai guda biyu, Sufyan ibn Uyayna da Sufyan al-Thawri, bi a'zarin maqbula, da uzurin da za a iya karɓa. Duk mutumin da aka ba da uzuri a kansa, sai a duba uzurin nan, shin uzurin ya dace a karɓa ko bai dace ba? To idan uzurin ya dace da hakika abin da aka faɗan haka ne, sai a ɗauka. In kuma ya kasance ba haka ba ne, ba za a ɗauka ba. To malam zai mana bayani uzurin da aka ba su. Yace fa amma Sufyan ibn Uyayna faqad qalu kana yudallisu ala thiqati fa yuqbalu tadlisu. Amma Sufyan ibn Uyayna ya kasance wato yana yin tadlisi ne akan wa? Akan thiqat. Mutane ne wanda suke an san su da gaskiya, an san su da amana, an san su da tsoron Allah, an san su da taqwa, ga hadda mai ƙarfi, to sai musu tadlisi. To illar inda a ce ba thiqat ba ne, kaga ya ɓoye su kenan, wato mutum ne bai kai wannan darajar ba a ɗora masa daraja. Mutum ba shi da wannan ƙimar da darajar da falalar a ɗora masa wannan darajar. Ko mutum ne rubabbe mai haɗarin gaske, sai a sanya masa riga ta mutunci, a ɗaura masa rawani da alkyabba, ya fito fili, a ɗauka na kirki ne. To haka irin wannan haɗari ne, shine abin da ba a so. Ita ce ƙarya, ita ce yaudara, ita ce algus. Amma mutumin da yake ahalin abin ne aka bashi abin, yayi an yi daidai. Mutum mai rauni, mai ha'inci, aka nuna masa mutum ne shi mara mai rauni, mai ha'inci, mugu ne, aka ce masa mugu ne, na an yi gaskiya, ba a yi sharri. Sannan mutumin da yake mai gaskiya, mai amana, dan mutunci, dan halas, aka ce masa haka, wannan yayi daidai. Yace li'annahu idza wuqifa ahala ala Ibn Jurayj wa Ma'mar wa nadha'irihim. Yace saboda idan an tambaye shi, ya kai Sufyan, wato Ibn Uyayna, wanda kai tadlisin a nan wane ne? Sai ya ce ai yana nufin Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj, da kuma Ma'mar bin Rashid wa nadha'iruhuma, da irin makamantansu. Wannan thiqat ne, al'umma ce ta yadda da su wajen daraja hadisi da wajen ba da fatawa na hadisi da wajen kuma ilimin hadisin kansa. Duk da cewa Ma'mar bin Rashid akwai manganu a kansa kaɗan, amma kuma bai kai a ce masa ba thiqa ba ne. Wa hadha ma rajjahahu Ibn Hibban, wannan shine abin da Ibn Hibban ya rajjaha, ya fifita akan magana da aka faɗa a kansa. Wa qala, ya ce hadha shay'un laysa fi dunya illa li Sufyan ibn Uyayna. Yace wannan darajar da kuma batun da aka faɗa game da cewa kana la yudallisu illa an thiqa, wato darajar da kuma karewa da misalin da kuma idan an tambaye shi zai faɗi su waye, ba wanda yake da wannan falala a duniya sai Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna. Takwaransa ɗaya Sufyan ɗin shine Sufyan Thauri. Faqalu, suka ce kan tadlisuhu min qabili ibdal al-ismi bil kuna aw al-aks. Shi tadlisin sa ya kasance shine sai ya samu suna sai ya canja shi da alkunya. Mai ce alkunya? Alkunya ta ce a ce baban wani, baban Muhammad ko baban Khadija. Me suna? Shine sunan da aka kira mutum da shi, sunan yankan da aka yanka masa da shi, ya fi shahara da shi. To sai ya zo kalli sunanka, sai ya kautar da sunan, sai ya kawo alkunyarka, sai a ce baban Muhammad. To haka wannan idan aka bincika, sai an bincika, sai a gane wane ne baban Muhammad din. Aw aks, ko kuma ya kasance an san mutum ya shahara da alkunyarsa, baban Muhammad, baban Khadija, sai ya faɗi sunansa, amma a hakika ya fi shahara da alkunyarsa, ba san shi da sunansa Isa ba, alga misali. Wa hakaza, ya ce haga wannan, wa hada, wannan tazyinun wa laysa bitadlis, wannan kawace da ado aka yi wa wa'annan masu rawaito hadisi, ba tadlisi ba ne. Hakahu al-Bayhaqi fi al-Madkhal an Abi Amir. Imam al-Bayhaqi ya kawo ruwayar wannan a cikin Madkhal, wato da kuma ruwayar Abi Amir. Kaga wannan ba sharri ba ne. Wannan shine amsar da malai ya kawo game da tuhumar da wannan gwarzaya yake yi game da tadlisin malaman hadisi. Sai mu shiga na 11, tuhuma ta 11, al-i'tiraf bi sihhati al-hadith shakli.
Cewa malaman hadisi sun gazgata ko sun furta cewa suna inganta hadisi wato sama-sama, ana inganta hadisi kawai ba tare da an binciko ƙasan ba. Kaga wannan tuhuma ce katuwa cewa akwai hadisai rababbu da aka inganta su, akwai hadisai rababbu da aka inganta su, ko kuma ya akasi. Malam ce sun maƙala Gurzaya, sannan ina Gurzaya ya ce وقد شعر المسلمون في القرن الثاني بأن الاعتراف بصحة الحديث يجب أن يرجع إلى الشكل فقط. Yace hakika musulmi a ƙarni na biyu sun gane cewa lallai hukunci game da inganta hadisi, a ce hadisin ya inganta, yajibu an yakuna ila shakli faqat, a yi shi sama sama, ba sai an yi shi gabaki ɗaya ba, saboda hadisai da dama za a daina amfani da su. Wa annahu yujad baina al ahadith al jayyida al isnad, cewa ana samun hadisai wanda suke isnadin su mai kyau ne, kathiru min al ahadith al mawdu'a, wato da yawa daga cikin hadisai na ƙarya amma isnadin su mai kyau ne. Wa sa'adahum ala hadha, abin da ya ƙarfafa musulmi suke wannan duk tuhumar ce yake faɗa. Ma warada min alhadith, abin da ya zo a cikin wannan hadisi, sayakthuru at-tahdith anni. Wannan farkon hadisin ya inganta, ƙasan ne bai inganta ba, wanda za mu ambace shi insha Allah. Cha sayakthuru alhadithu anni, amsa nake cewa lallai za a yawaita yin hadisi game da ni, a ce annabi ya ce, a ce annabi ya ce. To yanzu mutum ma sai ya ce annabi ma ya gaya masa a mafarki, karewa. Ba ma magana ake riwaya ake ba, malamin ka ne ya gaya maka, shi kuma daga malaminsa, shi kuma daga malaminsa, har zuwa annabi sallallahu ba isnadi za a kawo ba. Sai mutum ma kawai ya ci abinci ya koshi, yana mun share ya ce ya ga annabi ya gaya masa wani addini sabo. Yace faman haddathakum bi hadithin fatabbiquhu ala kitabillah, duk wanda ya baku wani hadisi ko ya baku hadisi, labarin wani hadisi, fatabbiquhu, ku gwada shi, ku dora shi akan littafin Allah, wato alqur'ani shine mizani, shine scale. Fama wafaqahu, duk abin da ya dace da alqur'ani, fa huwa minni, daga gare ne yake. Qultu, ni na faɗe shi. To matsalar da ya ce qultuhu aw lam aqulhu, wato na faɗe shi ko ban faɗe shi ba. Sai mutumin nan ya ɗauko wannan hadisi da bai inganta ba, ya ce ai musulmi sun fake da wannan hadisi, sai sallam ya ba su dama idan aka je hadisi ya dace da alqur'ani, shi ya faɗa ko bai shi ya faɗa ba, a karɓe shi. Malam ya ce hadha huwa al-mabda alladhi hadatha ba'da qalilin inda intishar al-wad. Yace wannan shine mabda, wato kamar wato digon ba ta fari lokacin da aka fara yin hadisai na ƙarya aka ɗora ma igisa sallam. Malam mai littafin nan mai ba da amsa game da goza yake cewa iftaral mustashriqu huna, ya ce wannan al mustashriq orientalist ya kirkiro ƙarya ne ala ulama'il Islami fi mawdi'in, ya kirkiro ƙarya game da malaman musulmi ya ɗora musu ita ta ɓangare guda biyu. Al-awwal, na farko, zamuhu bi anna al-i'tiraf bi sihhati al-hadith shakaliyun faqat, yadda ya riya cewa ingancin da malaman hadisi ke ba sai wannan hadisi ya inganta, ai hadisin binciken kawai an faɗe shi ne, je kana yi ka, wato hukuncin je kana yi ka ne, amma ba har ciki ake kutsa ba, sama sama aka yi, shine sathiyan. Wa annahu yujad bayna al-ahadith al-jayyidati al-isnad kathir min al-ahadith al-mawdu'a, sannan ana samun tsakankanin hadisai masu kyau wanda isnadin su mai kyau ne, kathir min al-ahadith al-mawdu'a, hadisai na ƙarya masu ɗimbin yawa wanda aka kirkiro su. Mana cewa hadha iftira'un minhu alaihim, ya ce wannan kage yau malaman nan. Wa hum lam yaqulu bi dhalika qat'an, ba wani malamin hadisi daga cikin salafus salih da suka ce lallai suna hukunci ga hadisi sama sama. Yan suke hukunci, suna hukunci ga hadisi gida biyu, imma isnadi imma matani. Bi ma'ana dukkanin biyun ake duba, a duba isnadin ya inganta, a duba rijal masu rabaitowa ya haddasu, shin malam wani ya ji karatu daga wajen malaminsa, shi ɗalibansa ne, an samu tabbaci ko ba haka ba. Sannan wa'anda za a iya samun ihtimal na tadlisi a tabbatar haka ne ko ba haka ba ne. Sannan mutumin nan ya adalarsa, ya addininsa, ya haddasa, shin wannan ilimin da ya samu, ya samu ne bil wujada, gada yayi, ko kuma ya samu mai ijaza daga malaminsa, alga misali. Sannan a duba matanin, shin matanin akwai nakara, ya akwai saɓani, ya saba alqur'ani, ya saba wani hadisin, akwai nakara wacce take lafziya wa ma'anawiyya, nakara ce ta ma'ana da lafazi, akwai abin da kuma ya kasance ya saba wa hankali, sannan kuma shari'a bata da'a ma shi, bata karaba shi ba, to duk za a duba a gani.
To lalle malam ya ce wannan iftira'un ne, kage da firya ya kirkira malaman musulmi ya faɗa. Wa hum lam yaqulu bi dhalika qat'an, ba malamin da ta faɗin wannan. Wa kaifa ya'tarifuna bi anna hunaka kathiran min al-ahadith al-mawdu'a? Ta kaka malaman musulmi za su ce tabbas akwai hadisai na ƙarya masu ɗimbin yawa. Yace kathiran, masu ɗimbin yawa daga cikin hadisai al-mawdu'a aka kirkiro su, hiya jayyidatul isnad, kuma sannan a sami isnadin mai kyau. Kalli contradiction, ya za a ce isnadi ne na ƙarya ko kuma a ce matanin bai inganta ba amma isnadin kuma mai kyau? Kaga wannan tuhuma ce da yau malaman musulunci gabaki ɗaya, malaman hadisi gabaki ɗaya ya ɗora wannan ƙagen, ya ɗora cewa malaman hadisi suna inganta hadisi ne bai inganta ba. Ya ce wa innama alladhi qalahu ulama, amma abin da malamai suka faɗa da wannan batu wanda ke so ya kama da wannan amma bai kama da shi ba, hina bahathu mas'alat al-amali bi khabar al-wahid, shi lokacin da suke magana akan khabar al-ahad, wannan mun karanta shi a farkon littafin nan. Me khabar al-ahad? Shine hadisin da mutum ɗaya rawaito daga mutum ɗaya, ko mutum ɗaya ko mutum biyu suka rawaito daga wajen mutum biyu, haka haka haka, ba su da yawa. Wanda mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku za su iya kuskure, za su iya mantuwa, za su iya ƙarya. Su ba annaba ba ne, su ba masumai ba ne. Saɓanin hadisi wanda yake mutum 10, 20, 30, wanda in ka zo da aka tare su da bindiga da bulala, za a samu ɗaya ce wallahi ba zai ƙarar nan ba, ya gwammace a zane shi, ya gwammace a kashe shi akan ya wannan ƙarar. To amma mutum biyu ko uku, nan da nan mutum sai faɗi abin da ke ba haka ba. Su ‘yan adam ne. Ya ce kaga a ina ne za ka iya zaton ƙarya za ta iya faɗawa ko kuskure ko mantuwa akan mutum ɗaya? Amma mutum 20, 30, 40, 90, 100 duk su haɗu, wani tsoro za a ba su? Wani kuɗi za a ba su ta duniya har da za a ce za su haɗu su ƙarya? To shine abin da suke faɗa. Yace suka duba matsala ta khabar al-wahid ay khabar al-ahad, hal yufid al-qat aw adh-dhann? Shin hadisin mutum ɗaya da ya rawaito, shin za a iya ɗaukan hukunci wanda yake al-qat'i al-thubut, cewa babu tantama babu shakka kamar alqur'ani, aw adh-dhanni, ko kuma za a iya zaton daidai ne ko ba daidai ba ne a kansa? Yace fa dhahaba ba'dhum ila annahu yufid al-qat', sai wani suka tafi cewa lalle wannan hadisi na ahad shi ma hukuncin girgal gare shi, tunda hadisi na ma'ayin sallam to a bashi hukuncin alqur'ani ba matsala. Wa dhahaba al-jumhur, jumhurin malami suka tafi ila annahu yufidu dhann, cewa wannan hadisi wanda yake da mutum da ya rawaito shi, wato za a iya zato a cikin sa, bi ma'ana zaton cewa zai yi kuskure kuma zai yi daidai. Li'annahu wa in kana sahihan, duk da cewa wannan hadisi ko da ya kasance ingantacce ne bi hasabi shurut, ya kasance ingantacce ta hanyar sharɗai da aka bayar guda biyar, wal qawaid al'amma, da ƙa'ida da ake binta wancan an santa a cikin ilmin hadisi, illa annahu yahtamilu an la yakuna sahihan, tayi wannan hadisi kuma ya kasance ba ingantacce ba ne fil waqi, a haqiqa. Wa hadha minhum mujarradu ihtimalin aqli, ya ce wannan malaman da suka faɗi wannan sun duba ne ihtimal ne zai iya yiwa wanda hankalinsa ya ba su, da'ahum ilaihi al-ihtiyat, wannan tsantseni ya jawo suka yi haka fi dinillah, a cikin addinin Allah, wa tathabbut fil ahkam, da kuma tabbatar da hukunce hukunce. Fa aina hadha mimma yanquluhu anhum hadha al-mustashar? To ya zaka hada wannan batu da aka yi magana akan ahad da ƙoƙari suka yi dan kada su sa hadisin nan ya kasance akwai ihtimal, za a yi khata, kuskure, a ce kuma ba kuskure ba ne. To tunda za a yi kuskure, a tabbatar babu kuskure a cikinsa, za a yi mantuwa, a tabbatar babu mantuwa a cikinsa. Shine suke in sun gan shi sai a samu dokarsa zanniyin ce, ba ta kai hukunci wanda yake da a ce qat'i thubut ba, wanda gidigal babu tantama a cikinsa. To ya zaka hada abin da malaman nan suka yi da wannan tuhumar da wannan gurzaya yake yi? Haka ba za su haɗu ba. Tuhuma da ita biyu, za'amuhu anna al-mabda alladhi hadatha ba'da qalilin huwa hadith, cewa ai abin da yasa malaman suka faɗi wannan batu cewa akwai hadisi wanda yake isnadin sa mai kyau ne kuma hadisan ma da yawa, amma kuma cikin sa bai inganta ba, kirkiro shi akai. Yace wannan madogara ta ce ita ce wannan hadisi ne, sayakthuru al-hadith anni, hadisi zai yawaita gare ni, wato ƙarshen zamani kenan. Kamar da yanzu ba wanda yake da waya mai kishin addini sai kaga akwai hadisai a cikin wayarsa. Kowa in dai mutum mai kishin addini za ga hadisai birjik a cikin wayarsa, imma wanda yake kamar hoto ko wanda yake littafi zai karanta ya ji bayani, imma Hausa, imma Larabci, imma kuma Turanci, haka hadisi ya bazu. Mala ce wa hadha iftira'un mahd, ya ce wannan sharri ne da kage wanda babu shakka a cikinsa. Iz inna hadha alhadith Kaga wannan hadisi naqadahu al-a'immatu, manya-manyan malamai sun masa naqadi, sun bibiye shi, sun masa kaca-kaca, sun ware me gaskiya da ƙarya daga cikinsa. Wa hakamu bi wad'i, suka yi hukunci akan cewa wannan hadisi an ɗora shi ne, an ƙirƙiro shi, ba da gaske ba ne. Yace wa qad qaddamna shay'an min dhalika inda al-kalami ala hujjiyati al-akhbar. Hakika mun ba da wasu bayani kaɗan daga ciki lokacin da muke magana akan hujjar magana guda ɗaya, wato khabar al-ahad. Wa qaddamna ma qalahu ash-Shafi'i, muka abin da Imam Shafi'i ya faɗa game da wannan. Idan kana son ƙarin bayani, zaka koma a wannan littafi, shafi na 157 daga ƙarshen littafi wanda mun karanta shi ya riga ya gabata, ko a bugu irin nawa shafi na 251. Daga cikin abin da aka faɗa game da wannan hadisi ko wannan bayani, wato Hafiz Ibn Hazm al-Andalusi ya ce farko wannan hadisi wato akwai irsali a kansa, mursal ne. Hadisi ko mursal menene shi? Hadisi ne da'ifi na farko kenan. Sannan abu na biyu ya ce akwai wani bawan Allah a cikin sunsa al-Asbugh ko al-Asbagh. Al-Asbagh shine rajulun majhul, ba a san waye shi ba. To hadisi ko inda akwai a cikin isnadinsa wanda ba a san shi ba, hadisin ya riga ya mutu ya warwas har sai an san wane ne shi. In ma ka ajiye shi ka daina aiki da shi har sai an san wane ne, ko kuma kwata-kwata ka ce masa hadisi ne bai inganta ba. Sannan akwai Ubaidullah bin Sa'id, malamai suka ce kazzabun mashhur. To ko da shi kadai wannan bawan Allah aka samu, Ubaidullah ibn Sa'id, makaraci ne, ya shahara da ƙarya, shi kadai aka samu ya sa hadisin ya zama mawdu'i, balantana ga illoli kala kala. Sannan abu na huɗu akwai nakara. Nakara a cikin lafazin shine menene? Sallam yake cewa yadda suke tuhumar, yadda suke kawo maganar Annabi sallam yake cewa ni na faɗe shi ko ba ni na faɗe shi ba. Wato ku yi aiki da wannan hadisin a ƙarshen zamani, da sannan za a zo hadisai su bazu game da ni, ko ina ka ji a ce na faɗi hadisi, to ku ɗora shi akan Qur'ani. In ya dace Alqur'ani ku ɗauke shi, ni na faɗe shi ko ba ni na faɗe shi ba. To idan shi ya faɗe shi ba matsala, amma idan ba shi ya faɗe shi ba, wa ya faɗe shi? Wani. Shi kuma da ya faɗe shi bai ce shi ya faɗa ba, sai ce annabi ya faɗa. Kaga Annabi sallam yayi me? Ya halatta a yi masa ƙarya. Bajan sallam ya faɗa a cikin hadisi mutawatir, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. Duk mutumin da ya min ƙarya da gangan, ina muku masa wuta. Kowane ne shi, duk ƙatar rawaninsa, duk shehuntakarsa, duk walittakarsa, inda ya annabi ƙarya dan wuta ne shi. Wa ya faɗa? Muhammadur Rasulullah. In ya ga dama ya ce su ba su aiki da hadisi, su qur'aniyuna ne. Na ga wani mutum shaya shaya ya fito na cewa su qur'aniyuna ne, yana magana, kuma aka samu mai hira da shi bai san addini ba. Shine abin takaici. Kyau irin wannan sa hada shi da malami a tattauna a addini, sai aka ba shi dama yake faɗan, wato musifin ma ta yi yawa yanzu, masifu ne kala kala ake kunno su. Dan mai tatsini ya fito kwanakin baya, gashi dan wannan dan qur'ani ne shi ma fara fitowa. Kai ka ce kuɗi ake ba su fito don su watsa, su hargitsa Najeriya ga baki ɗaya, su hargitsa West Africa, a ta yaƙi da juna. Ga Ahlus Sunna suna yaƙi da sufaye. Wannan ba magana ce ta ci gaba wata samun nasara. Babu laifi ka faɗi laifin wani, amma ba da cin mutunci ba da zagi ba, saboda laifin nan nasu a cikin littafin saki. Idan malaman Ahlus Sunna suka kuskure, a faɗi laifin su ma, ba masu ba ne, ba annaba ba ne, ba mala'iku ba ne, kuma ba wanda baya kuskure. Imam Malik ya cewa kullun yu'khadhu min qawli wa rad illa sahibu hadha al-qabr. Ya taba kabar ma'aikin asal ko za a ɗauka magana a gare shi a watsar, a ɗauki mai kyau a watsar da mara kyau. Saka tabbas malaman Ahlus Sunna za su yi kuskure, za su yi abin da ke ba daidai ba. To amma a faɗa da hikima, a gyara da hikima. Su ma malaman su sufaye za su yi kuskure, ba annaba ba ne, ba ma'asumai ba ne. Sai dai sun ce su ma'asumai ne ba sa kuskure, wannan wata magana ce ta daban. To amma a faɗi sunan mutum, a wulaƙanta shi, a zage shi, a aibanta shi gaban mabiyansa, hakika wannan ba tsari ba ne mai kyau. Idan muka da wannan magana, za mu ga wannan lafazi mai nakara bai dace a ɗauke shi ba. Imam al-Baihaqi shi ma a gurguje yayi magana akan wannan hadisi, wanda ke cewa wannan hadisi muttarib. Hadisi muttarib shine hadisin da ya zo ta wata ruwaya babu tantama akan ta, ya sake zuwa ta wata hanya babu tantama. An rawaito wannan hadisi ta hanyar Abu Huraira, sannan wasu kuma suka rawaito hadisin mursali, ba su faɗi Abu Huraira ba. Kai ka ce hadisin mursal ne, ba a faɗi sunan sahabi ba, kuma suka ɗauka haka ne. Wani suka rawaito shi da Abi Huraira ba su wannan ɓangare ba. Shi wani sa'in akwai mace tsakanin muttarib da kuma hadisin da yake an rawaito shi ta hanya biyu. An rawaito shi ta hanyar wannan sahabi, kaga marfu'i kenan. Sai aka rawaito shi kuma ta hanyar mursal.
Ba za a ce masa muttarib ba har sai ya kasance wa'annan mutanen ba su ne suke faɗarsa ba, mutane daban-daban, wannan ya ɗauka haka ne, wannan ya ɗauka haka ne, kaga akwai matsala kenan. To wannan shine abin da malamai suka faɗa game da wannan hadisi, wanda idan mutum yana so zai iya dubawa shafi na 157 a littafin mu, mun riga mun karanta shi. Zargi da suka yi wa malamai na uku, zamu anna al-mabda alladhi hadatha ba'da qalilin huwa hadith sayakthuru al-hadith, wannan muka ambata yanzu. Yace matakan da ko wato dan ba da malamai suka ɗauka wajen yi wa hadisai wanda suke isnadin su yana da kyau kuma amma cikin su rubabbe ne, wannan hadisin sayakthuru al-hadith at-tahdith alladhi hakamu bi wad'ihi huwa al-qa'ida allati saru alaiha wal mabda alladhi qaluhu bi. Yace hadisin da suke ce hadisi ne mawdu'i saboda ya kauce kuma akan ka'idar da suka dora ta akai. Malam ce wannan shine tuhumar da yayi wa malaman musulmi tun a ƙarni na biyu, ko malam ya bashi amsa. Naƙadi na uku da wannan Gwarzaya mustashriq yawa, ko in ce na 13, na 12 kenan, yawa malaman al'umman musulmi da malaman hadisi bil akhas, ya ce naqada ko naqdu Ibn Umar li Abi Huraira, naqadin da Ibn Umar yawa sayyidina Abu Huraira, wato kamar ya zarge shi ko kuma ya so ya gyara shi ko kuma ya nuna cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Dukkan sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ko dukkan sun ɗauki sun rawaito hadisai masu ɗimbin yawa daga gare shi, ko dukkanin suna gazgata junansu, ɗaya ba ƙaryata ɗaya, yadda ana suke faɗa, ya ce wallahi ma kana ba'duna yakzibu ba'duna, wato shashi mu ba sa ƙaryata shashi, sun amince wa junansu. Ɗayan sai ya ce da Allah ba mu hadisi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan gazgatawa ce da amincewa. Amma wannan batu ya yake? Malam ce wasu dalla lima zakarahu Gwarzaya, an kafa hujja da abin da Gwarzaya ya ambata anil ulama sabiqan, game da malamai wanda ya gabata, bima ruya, game da abin da aka rawaito an naqdi Ibn Umar li Abi Huraira fi hadith, cewa Ibn Umar yayi naqadi, wato yayi gyara game da hadisin da Abi Huraira ya faɗa fi hadith kalbazar, wato karan farauta. Malam ce wa qad ashba'na hadha alhadith bahthan, haqiqa wato mun kosar da wannan mas'ala, mun kosar da ita wajen bincike, wato mun cika ta da bincike cikakke hatta koshi. Inda niqashina lil ustad Ahmad Amin, a lokacin da muka yi munakasha akan ra'ayin Muhammad Amin. Wane ne Ahmad Amin? Ahmad Amin ba Misre ne, a Misra aka haife shi, ya tashi ya tafi Faransa koyon ilimin addini. Kaga shashanci kenan, shashanci na farko. Shashanci na farko, ka bar Azhar, ka bar malaman Misra, ka bar Haramain, ka bar ƙasar Sham, ka tafi ƙasar Faransa, ka ci da koyi addini ko za ka koyi harshen Larabci, shine mutuwa gaba kida. Ya tafi ko ya dawo cikin farkon wanda suka fara da'awar mata su daina sa hijabi, mace ta fito ta sami yancinta. Aka ce da ya je suka haɗa shi da wata ƴar Faranshi, ta koya masa Faransanci, ta koya masa abubuwa marasa kyau, kuma ya san daidai ne, amma da yake rayuwar ta yake so, harkar shaidan ce ya ɗauka ya tafi da haka. Malam ya ce alladhi ihtada bi mulahazati al-mustashriq, shi Ahmad Amin wanda ya samu shari'a, ya shari'a to ko ya bata ta hanyar wato mulahaza ko mulahazat, notes ɗin da shi al-mustashriq Gurza yake kawowa. Fa atharaha huna ala annaha mulahazatun minhu, sai shi Ahmad Amin din ya ɗauki wannan bayanai daga wajen mustashriq Gurzaya ya ɗora a cikin littafinsa, ya nuna cewa kamar shine ya gano hakan kuma ya faɗe shi. Wa marma marma lil ilmi wal ulama, kuma ya sanya wannan batu a wajen ganuwa ko wajen jifan malamai da ilimi. Wannan matsala take hadisi ne wanda Abdullahi na Umar ya faɗa cikin jama'a sallallahu alaihi wasallam, ya ce man iktana kalban, duk mutumin da ya samu kare, ya riƙe kare a gidansa, wato ya so kare ya bar shi a gidansa, illa kalba saidin aw kalba mashiya, sai dai kare wanda yake na farauta ne ko kuma na kiwo, muddin ba wannan ɗaya daga cikin biyun ba, in taqasa min ajrihi kulla yawmin qiratan, kullun za a dinga rage masa daga cikin ladansa qiratan, qirat guda ɗaya, qiratan guda biyu. Wasu malamai suka ce qirat ka jabal Uhud, wato suna ne wanda aka ɗora shi akan nauyin da ba a san wani irin nauyi ba ne, shine ma'ana mafi inganci akan qirat, wato wani nauyi ne gungume mai. To.
Kullum aka ce za a rage mutum ladansa cikin ladan irin nauyin dutsen Uhudu ko girman dutsen Uhudu, kwana nawa za a yi a kwashe ladansa? Wani a kwana ɗaya ma an kwashe, wani sai an bi shi ma bashi saboda minus irin abin nan alkiyaye. Idan mutum ya ɗauki bashin waya ko bashin banki, kuɗin bai cika, sai a sa maka minus 20,000 ana banka, sai ka bi alkiyaye. To ga wannan qiratan guda biyu ya ji da ɗaya, balantana guda biyu. Da ya kawo wannan hadisin, sai wanda suke wajen suka ce ai Abu Huraira ya ce illa kalb zar'in, ko ruwayar wa kalb zar, wato a shekarunka guda uku ne, cewa duk mutumin da ya ajiye wani kare a gidansa za a dinga ragewa daga cikin ladaddakinsa kamar nauyin qirat guda biyu, dutsen Uhud guda biyu, sai dai kare wanda yake na farauta. Farautar nan, karen nan farauta kake da shi, ya kamo tattabara, ya kamo balbela, wanda ake ci balbela babu tsoka sosai, ya kamo kamar mene me kace, kaza. To kaza da zomo, malam ce zomo. To duk abin da karen zai iya kamawa wanda ana ci, shari'a ta ba da dama a ci. In za ka sake ka ce bismillah wallahu akbar, sai ka sake shi fir, sai tafi a guje. In ya kawo abun nan da rai sai ka yanka, to zakihi. In ya kawo babu rai, alhamdulillah, daman ka sake shi da bismillah wallahu akbar. To haka shi an san amfaninsa. Sai me? Kalba mashiya. Mutum na dabbobi, in ka kare yadda ke kiwon ake kula da dabbobi, za ka yi mamaki. Kai ka ce Allah ya halicce shi don ya kula da dabbobi, ya iya kiwon su, zai kai su ci abinci kuma su dawo, kuma suna jin tsoronsa, kuma ba zai cinye su ba, haushi kadai ya isa. To irin wannan karen suke cewa karen farauta, idan ka same shi ko karen ɗan kiwon dabbobi ya samu mutum barawo ya galgala shi, sau da daman mafusaci ne, mai faɗa ne, kullum cikin kuzari da kuzar-kuzar. Sai kuma ɗaya lafazin da ake cin hadisin, kalbazar, karen da ake shuka da shi. To in banda wannan, asallam ya halatta wa'annan saboda me? Ana buƙatar su, ana buƙatar su. To amma bakin kare daman shi shedani ne, ba kai ba aje bakin kare, ko da police dog ne, ba police dog, in a soja dog ne ma shikenan, duk gidansu ɗaya. To shi ma wannan karnukan kada sun yasa a cikin gida, saboda mala'ikan rahama baya shiga gidan da ke akwai kare. Suka ɗan yi musu agurki, ko batu da kansa yana musu agurki. Yanzu ne da ya lalace, sai shiga cikin gidan tare, su kwana tare akan gado, su yi wanka tare, shashanci, su ci abinci tare. Ya zo lallashe shi, shi ma ya lashe bakin. To daman duk wanda ka same shi da rashin, wato babu haske na addinin musulunci, ba abin da ba zai ba, babu abin da ba zai ba. To wannan matsalar wanda za mu zo mu karanta ta, ina jin a shafi na 265 a littafi irin naku, shafi na 265 za mu zo mu karanta da amsar da malam ya bayar, cewa wannan ruwayar da aka ambata Imam al-Bukhari ya rawaito ta da wannan ƙari kalbazar. To a shahid da aka gaya masa haka, sai Abdullahi Umar ke cewa ai inna li Abi Huraira zar'an, inna li Abi Huraira zar'an, cewa Abu Huraira yana da gona. Sai shi wannan bature, saboda mummunan zuciyarsa da mummunan harshen, sai ya juya sai ya fassara cewa ai Abu Huraira ya ƙara ne saboda shi na da gona, wato ya ƙara don ya halarta. Imam Nawawi da ya tashi fassara sai ce ba haka ba ne, sun fassara a juye. Abu Huraira ya faɗa saboda haka jira wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko da haka Abdullahi dan Umar yake, amma Abdullahi Umar yake nufi, yana nufin mutumin da yake sana'a irin kaza ba zai manta da wannan abun ba. Ta shi Abdullahi dan Umar ya manta da kare wanda yake ana shuka da shi, to da shi baya da gona, business yake yi sama sama. Amma Abu Huraira da gonarsa, ya ce ta yi shi sa bai manta ba, li'anna li Abi Huraira zar'an, ya da gona, yasa bai manta wannan ziyada ba ta wannan nukta din. Imam Muslim ya rawaito wannan ruwayar da magana karnuka ɗin guda uku, ba matsala ba tantama. Sannan an rawaito ruwaya, Imam Muslim ya rawaito ruwaya wanda shi Abdullahi na Umar kansa ya kawo wannan karnukan guda uku. Kaga alama cewa gane kuskurensa daga wajen Abi Huraira, ya gyara bayanansa. Sannan kansa sahabbai sun rawaito ruwaya ta Abi Huraira, ba shi kadai rawaito ba, ta ce Abi Huraira shine ya kara da kansa. To haka irin wannan bayani dole sai an bincika. Amma mutumin da yake mugu sai ce Abu Huraira ai ya ƙara saboda shi ma yana da gona, dan ya halatta wannan bayani. In muka bincika suka ce kaga Abu Huraira nan abin da yake nan.
To yasa mutanen mu suke bata daga kaji magana baka bincike. Babu laifi idan an ga maka wani ya ce kaza, ka je ka same shi. Ina ma kwarjini ka samu wanda ya fika dan amana mai hankali. Ka san wani mutumin ka tura shi je ka tambayewa ne, ya ce wallahi yaron nan ya daina ka shi ne ke cewa kaza kaza, ba zai ce ma turo shi ake ba, sai ya bata kai aiwanta ka. Washe gari kuka da mutumin sai ya harare ka, ka san abu mai kyau ba kenan. To ka tura mutum mai hankali ya gaya mutumin da yake da hankali akwai shuba ta da shi, sai ya gyara shi ko a tuntuɓar maganar ya take ciki. Allah ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To da a ce muna tabayyun, muna neman haƙiƙa kan me yake okana, wallahi ba wanda zaka shafa masa kashin jaki, banta ka shafa masa kashin mutane, abin ba zai yi ba. Ya Allah gyara mana. Magana ta 14, ta 13 afwan, as-suhuf al-maktuba. As-suhuf jam'u sahifa, sahifa takaddu ne wanda wasu cikin sahabbai suka rubuta game da masail na qawad. Mutumin da na kisasi, alal misali mutum ya mutu ko mutum ya an kashe shi, wani ya fulle hannun wani farcinsa ko kuma hannunsa ɗan yatsansa, ya za a yi kawad, ya za a yi kisasi? Ko kuma masail na zakka, ya za a fitar da zakka kaza, sahabbai suka rubuta, kamar wayar sahifa ta Abubakar ibn Abi Hazm da makamantansu da dama. Sai na Aliya da ita ma sahifa ce Imam Malik sallam ya rubuta. To irin wannan ya magana akan ta. Mala cewa khatal mustashriqu bahthahu bi anna al-ulama'a lam yaktafu bi riwayati ash-shafahiyya. Wannan mustashriqi ya gama bincikensa yana cewa lallai malaman musulmi wajen rawaito riwayarsu daga wajen malamansu ba su tsaya kawai akan abin da za su rawaito shafahiyyan ba, baki da baki, li ithbati qawa'idihim al-fiqhiyya, dan tabbatar da ƙa'idojin su na fiqh. Bal ikhtara'u as-suhufa, kaji makiri, wa ikhtara'u, sun kirkiro takaddu al-maktuba wacce aka rubuta bayanai a ciki, allati za'amu, wanda suka riya cewa, shi bake gane mu muka riya cewa annaha tubayyinu irayat rasul sallam, cewa wannan takaddu suna bayani game da manufar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ana bi zalika mas'alata at-ta'rif as-sadaqa, sannan ya nuna muhimmanci akan abin da ake nufi a nan shine magana akan sadaka, wato zakka kenan. وتعرض للروايات التي تنص على وجود صحف متعددة تحتوي على نظام مفصل للدفع. Sannan wannan malami ya tattabo wasu batutuwa akan wasu takardu masu ɗimbin yawa wanda suna da nassi, wanda suke da alaka, ya kamata a ce an faffasala su, an yi bayani filla filla, tahtawi ala nizami mufassal lidaf'i, wanda suke bayani filla filla wajen inda za a ba da zakka ko kuma za a ba da diya da makamantansu. Suma matsalar suhulati qabulin nas, sannan ya ba da misali yadda mutane suke gaggawa wajen karɓar wannan takardu, bi hadha an-naw'i min al-watha'iq, game da irin wannan nau'i na takarda. Wato mutanen musulmi sun karɓi wannan takardun ne da aka kawo da wajen ma'aikin sallam, daman al'adar Larabawa haka suke. Ya ba da misali, me misalin da ya bayar? Bil hilf al maktub alladhi u'lina hina an-niza' bayna arabi shimali wa arabi al-janub. Shine wato al-hilf, alƙawari da aka yi da gamewa da aka yi tsakanin rikicin da aka yi na Larabawa, Larabawan shimal na arewa da Larabawan kudu. Su ai Larabawan kudu? Su ne Larabawan Yaman. Su ai Larabawan arewa? Su ne Hijaz, Makka da Madina da wani kewayen Daumatul Jandal suka yi, wato Qahtaniyun da Adnaniyun, duk asalinsu ɗaya. To da aka samu saɓani sai aka yi hilf, aka yi takarda don fahimtar junansu. Sannan wayar jawa tarihuhu, tarihin wannan takarda ya kuma tun yaushe? Ila asri Tubba, lokacin zamanin sarki Tubba, at-Tubba al-Yamani Ma'adi Karib, shine wanda aka ce farkon wanda ya fara yi wa Ka'aba, ya fara yi wa Ka'aba riga, Malik Tubba. Wani suka ce musulmi ne, ya bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wallahu alam. Fa saddaqahu an-nas, da aka wannan takaddar hilf da aka yi alƙawari tsakanin Larabawan kudu da arewa, sai mutane suka dare ita ragma qadamihi ko qidamihi, saboda duk da cewa takardar ta nisa, wato shekaru ne ɗaruruwa aka kawo, amma dai mutane suka yadda. Fa kaifa la yusaddiquna ma huwa ahdathu minhu? To ta kaka suka yadda da wacce take tsohuwar takarda ce mai shekaru, ta kaka ba su yadda da takardar take ba ta da nisa ba da wajen ma'aikin sallam. Wato nuna ake mutane sun karɓi wannan takardar da aka wato hadisai ne a ciki, ba ne akan ba da zakka ba ne game da yadda ake kisasi. To sun karɓa ne ba abin mamaki ban daman adab balarabe ne ya karɓa, tunda ya karɓo ma wacce ta daɗe.
Daga wajen sarakuna ba ta wannan min babi aula. Mana ce hada wala shakka tahajjumun, yace hakika wannan hawan kawara ne akhar wani wanda yake musulmi alal muslimin akan musulmi wa ulama'ihim da malamansu, la sanada lahu min at-tarikh, ba shi da wani sanadi madogara a tarihi. Fa inna hadhihi an-nusus al-maktuba allati dhaharat fi al-qarn al-awwal aw ath-thani, kaga wannan nasoshi da aka suke a rubuce da suka fito a ƙarni na ɗaya da na biyu, lam yataqabbalaha al-ulama'u kama za'ama Gurzaya, malamai ba su karɓe su haka ba kawai a ga maka magana ka ci al-ra's wal ayn na jinabi, ba sai haka ba kamar da wannan bature yake riyawa. Min gairi an yabhathu an sihhatiha, dole sai sun bi kokkofi da diddigi ya ingancin ta yake. Bal naqaduha wa ajrawha ala qawaidihim ad-daqiqa allati dhakarnaha min qabl, suka ɗora wa'annan takardu da suka same su akan ka'idoji na hadisi, mustalahul hadith, ka'idoji ne wanda suke wato babu kuskure a cikin su, sannan babu san zuciya a cikin su, kamar yadda muka bada bayani a baya. Walidhalika hakamu bil wad'i ala mithli nusakhi Ibn Hudba. A bisa wannan ne zamu ga malamai sun yi hukunci akan riwayar Ibn Hudba. Ibn Hudba shine Hudba ibn Khalid ibn Aswad ibn Hudba, wanda ya rasu a shekara ta 235, mutumin Basra. Shi ma yana da nusa ɗinsa, wannan malamai suka ce wannan mawdu'a ce bata inganta ba. Da kuma riwayar ta Ibn Dinar, shine Malik ibn Dinar, wanda Allah kiransa a shekara ta 127, ba a yadda da ita ba. Da kuma riwayar Abi Dunya al-Ashaj, shine Uthman ibn al-Khattab, malami wanda yake ya shahara, wanda ya ɗauki Allah ɗauke sa a shekara ta 127, malamai ba su karɓi riwayarsa ba. Wa kayin da makamantansu, bi ma'ana duk mutumin da ya kawo abu a rubuce ya ce hadisi ne ya inganta, sai an bincika. Ba haka malaman hadisi suke ɗaukan ilimi ba haka kara zube, kamar yadda ake ba da labarin cewa Malik Tubba a zamaninsa ya sulhu tsakanin Larabawan arewa da kudu, kuma da aka kawo kowa yadda abin ba haka yake ba. Amma al-kutubu allati tufassilu shu'un zakati, amma littafan da suke magana suke bayani filla filla game da harkar zakka wa ansibatiha, da kuma abin da za a bayar fil ibli araqumma wal baqar wal ghanam, da kuma shanu da kuma dabbobi, faqad kana laha min inayatihim, wanda ya kasance daga cikin kulawan malamanmu, wa naqdihim an-nasib al-awfa, wanda suke bada gudunmawa wajen bincike mafi daraja. Wa qad ajma al-ulama ala sihhati kitabi Abi Bakar, shine Abi Bakar ibn Amr ibn Hazm. Hakika malamai sun yi ijma'i akan ruwaya ko sahifa ta Abubakar ibn Abi Hazm ila Anas, zuwa ga Anas. Wa kharraja al-Bukhari wa Nasa'i, Imam al-Bukhari ya to wannan sahifa ta Abubakar ibn Abi ibn Amr ibn Hazm zuwa Anas ta hanyar ruwaya ce ingantacciya, babu shakka babu tantama akan ta. Wa rawaito? Imam al-Bukhari ya rawaito, Imam Nasa'i, Abu Dawud, Daraqutni, Imam Shafi'i, Hakim da Baihaqi, dukkaninsu ba matsala akai. Wa ikhtalafu fi ghairihi min al-kutub, amma wannan da yazo aka kawo su takardun sai suka samu saɓani akai. Min al-kutubi baina tashihin wa tahsin, saban da aka samu tsakanin ingantawa da kuma kyautata bayani game da shi. Me at-tasih? A ce wannan hadisi ne ingantacce. Tahsin, a ce wannan hadisin mai kyau ne. Akwai muke tsakanin ingantacce da kuma mai kyau, saboda wannan sahihi ne, wannan kuma hasan ne. Amma inda za a ce sun samu saɓani akan ce ya inganta bai inganta ba, sai a ce to wannan akwai shubha, akwai hadari. Wannan malaman kun ce kun inganta shi, wannan kuma ya ce bai inganta shi ba, ta aka za a ce takarda guda ɗaya da wajen malami guda ɗaya kuku ce ta inganta, wannan ba ta inganta ba? Kaga ilimin mustalah da ake da ka'idojin da aka bayar da formula sai ta ruguje kenan. Amma sabanin da aka samu akan wannan ya inganta, wannan kuma hasan ne, kyakkyawa. To haka kamar to da hasan din idan ya samu wato karfafawa zai zama sahihi, kaga babu matsala a kansa. Wa minha ma jaa mursalan, a daga ci akwai wanda ya zo mursal. Me mursal? Tabi ya cire sunan sahabi, haka shi ba matsala. Wa minha ma jaa munqati'an, akwai wanda zo munqati'i, wato a cikin isnadin akwai abin da yake. Malai ce wa ayyan ma kana, ko ma menene dai, fa inna buhusahum, kaga binciken da suka yi, liman arada an yarja ilaiha fi madhanniha, kuma mutumin da yake so ya koma zuwa ga wannan bincike, ya koma zuwa inda suke, tadullu dalalatan qati'atan ala annahum lam yatalaqawha bil qabuli bidun naqd. Cewa malaman addinin musulunci, tarihin musulunci gabaki ɗayan su ba su ɗauki irin wannan takardu ba, sahahi da suhuf ɗin, kawai su ɗauke su kawai mun ji mun gani ba matsala, biduni me an-naqd, sai an yi bincike, an criticize ɗinta, an tabbata ta inganta ko bata inganta ba. Wala annahum lam ya'tamidu faqat ala mujarrad an-nass al-maktub, kuma ba sa dogara kawai nassin da suka ganshi a rubuce, ga nassi na a takarda, to mun ɗauka mun gode.
Bar rawau muhtawiyatihi bi turuqi al-mu'tada, sai dai sun rawato abin da ya kunsa ga baki ɗaya ta hanyoyi daban-daban. Wato ga takarda ta zo, ko sai sake rawato shi inda aka rawato shi daban, ba ta hanyar takarda ba, ta baki wanda suka ji suka haddace. Haga wannan ya ƙarfafa wannan kenan, alama ce wannan takardar da aka kawo ba wani ne ya zo na a gidansa ba yayi homework, yayi assignment ɗinsa cikin dare ya rubuta ya ce Annabi sallallahu ya faɗe ta. Hadisin na da asali kuma ga wanda suka bayar. Malam ke cewa bar sai dai rawau muhtawiyatihi bi turuq al-mu'tada, sarbato abin da wannan hadisi ya kunsa ko takarda ta kunsa ta hanyar da aka saba, shine mushafahatan, baki da baki, rawiyan an rawin, daga rawi zuwa rawi, wa hakaza, haka tafi ta tafi. Fa kana i'timaduhum alaiha min nahiyatayn, su malaman hadisi sun dogara ta irin wannan takardu ta hanyoyi guda biyu. An-nass al-maktub, nasan da yake a cikin wannan takarda ta sahifa ta jarida, sannan wa riwayatu shafawiyya, da kuma ruwaya da suka zo ta baki da baki ta wajen malamansu, almuttasila, wanda ni na ɗauko a wajen malami na, malami na daga malaminsa, malaminsa daga malaminsa, haka zuwa tabi tabi zuwa ga saman sallam. Wa ayyan makana, kuma menene inji malam, fama alaqatu hadha bil wad'i fil hadith, me alaka wannan batu da wannan sahifa wacce ta inganta da kuma kirkiro hadisai na ƙarya a jingina, me alakarsa? Wal yuttakhadhu min wujudi nassin qadimin maktubin, shin ya dace a dogara da wannan nassi tsoho منذ عهد sallam, tun zamanin ma'aikin sallam, dalilin ya zama dalili ala annahum kanu yahtari'una al-kutub, a ce sahabbai sun kance ko tabi'a ko malaman sun ce suna kirkiro littattafai sai na ma'aikin sallam ne. A yaushe? Hina tahuzuhum ar-riwaya, lokacin da ka samu riwaya. Wato idan mutum ya samu riwaya bai da riwaya sai takarda ya rubuta bayanai a cikin takarda ya ce wannan bayanin shine wajen ma'aikin sallam. Shin zai yi haka in ji malam? Wa hal ya'juzu alladhina wada'u al-haditha fi mukhtalif nawahi, shin wa'inda suke dora hadisi na ƙarya shin sun gajiya ne a bangarori daban-daban an yada'u bid'ata ahadith, da kirkiro hadisi na ƙarya, tufassilu miqdar zakati, wanda zai ba da bayani game da me za a bayar game da zakka, duna an yalja'u ila ikhtira'i nassin maktub, ba sai sun koma sun kirkiro takarda ba a rubuce ga bayanin yadda yake. Idan mutum zai kada zai kare su da bakinsa, ba ya buƙatar sai an kawo takarda a rubuta bayanan yadda ake ba da zakka. Mutum kawai ya ce ya koshe ce ai kaza zakar raƙuma kaza ce, zakar shanu kaza ce, ba sai ya rubuta a takarda ba, ba ta lokaci ma kenan. Wa mata kana al-ikhtilafu fi sihhati nassin fi mas'alati wa waradat fiha iddatu nusus, ya ce shi aka taɓa samun saɓani akan irin wannan takardar da kuma lokacin ta zo ta ɓangare da dama, ga ta a rubuce ga kuma an rawaito ta baki da baki, aka samu saɓani a ciki, har da ya zama dalilin dalili ne ala anna kulla ma warada mawdu'un la asasa la, a ce duk abin da ya zo a yi wannan takardar mawdu'i ne, kirkiro shi akai, la asasa lahu, bashi da foundation, bashi da asali. Amma qadiyatun niza'i baina arab shimali wa arab al-junub, amma maganar da aka ya kawo misali sabanin Larabawa na kudu da na arewa, wa tasdiquhum nassan maktuban, yadda suka gamsu da nasi wacce yake a rubuce, min asli Tubba, tun zamanin Tubba, ya ce fa hadha min aghrab al-umuri fi hadha al-mawtin, ya ce wannan shine babban ma abun ban mamaki daban dariya da ya kawo. Yace innan nasa, kaga mutane yatasahaluna fi kulli shay, suna sassauci akan abubuwa da dama, wa qad yusaddiquna kulli shay, wasu kuma suka same su komai suka ji za su yarda da shi. Haka dabi'a dan adam take. Wani yana nan a zaune sunansa mai tauri, dan rigima kenan, duk abin da aka faɗa ba yarda ba. Wani ko yana duk abin da aka faɗa kuma mai sauƙi sai ya ɗauka. Haka duk wannan ba mai kyau a cikinsu. Yace illa an yakuna muttasilan bi sallam, amma idan batu kasance yana da alaka da ma'aikin sallam, na'am, shira minti 4, mansuban ilaihi, wanda aka jingina ma zuwa gare shi, fa huna tatafattahu al'uyun, a nan malamai suke buɗe idanunsu, wa huna yaqumu al-bahth wal istiqsa, a nan ake bincike da ban kwakwafi na hakika, li'anna hadha din, wannan addini ne na musulunci. Kuma kana li ahadin an yaqbala din Allah bil wahmi wad dhanni wal hawa, ya ce bai kamaci wannan mutum ba ya karɓa addinin Allah da wahami da zato da san zuciya. Thumma innal ladhina qabilu an-nass al-maktuba fi an-niza'i bayna arab al-shimali wa arab al-janub lam yakunu min ulama'i al-hadithi, fama silatu hadha bil mawdu'. Yace kaga mutanen da suka ɗauki suka ce sun littafin da aka rubuta tun zamanin sarki Tubba wajen sulhu tsakanin Laraban kudu da arewa, su suka karɓa. Yace ba malaman hadisi ba ne, ban tana a ce sun ɗora ƙa'idojin ilimin hadisi a kanta. To me alaƙar wannan da wannan da ƙirƙiro hadisai a ɗora shi? Ba shi da alaƙa.
Yace alhaq anna hadha almustashriq, ya ce magana ta gaskiya, wannan mustashriqi min aqallin nasi haya'an, shine mafi ƙarancin mutane kunya, wato mutum ne mara kunya na ƙarshe, fi majalil ilmi, a ɓangaren ilimi. Fa huwa kama ra'aita, ya ce ka gan shi kamar yadda kake gani, yaqtari al-ukdhubata, yana kirkiro ƙarya, wa yatakhayyaluha, kuma ƙaryar da zuciyarsa ta hotanta masa a cikin ƙwaƙwalwarsa, wa yurakkibu laha fi nafsihi haikalan, sannan sai ya kirkiro jiki da hannaye, skeleton ɗinta, da zane-zanen bayanan da ta haifar. Thumma yaltaqitu min huna wa hunak, sai ya ɗauko daga can da nan da nan duk ya hada, ma yuhimu annahu yu'ayyiduhu, wanda zai nuna maka cewa kamar abin nan fa da ya ɗauko na ƙarya fa yana karfa maganarsa ne, fi madda'a da cin da'awarsa. Wala yubali, kuma bai damu ba, an yi kadhiba aw an yakdhiba fi nusus, ya ƙarya a game da nasoshin ma'ayin sallam ko na rayuwar musulmi, aw yughalita fil fahmi, ko ya kawo kuskure wajen fahimta, ga fahimtar nan daidai sai kawo ta a baibai, aw yastadilla bima laysa bidalil, ko ya kafa hujja da abin da ke ba dalili ba, kamar wannan batu da ya kawo. Wa ya'rudu amma yakunu dalilan, sannan ya juya baya ga abin da ke ga dalili na hakika qati'an, ya karɓe shi na hakika ne sai juya baya. Walakin da fikrati, sai da ya kasance wannan batu daman sabanin fikirar sai da tunaninsa. Walaysa adallu ala tahayyuzihi wa bu'dihi an al-insaf, ya ce ba wani dalili da ya ƙarfafa maka cewa lallai mutumin nan ya kai matuƙa wajen kaucewa gaskiya da kuma nisantosa wajen insafi da adalci da equity, wa ta'assubuhu, da ta'assubancin sa, li ara'ihi, da ra'ayikansa, min an yafruda nassan aw nususan, wajen kin yaddarsa da wasu nasoshi wanda aka ambata, qati'atan, wanda a fili suke a bayyane kamar rana, ajma ala sihhati alul ilmi, wanda malamai mazuwa ilimi sun yadda akan ingancin wannan batu, bi nususin mulaffaqatin, amma sai ba su ya tafi zuwa nasoshi wanda suke a jujjuye, a caccakode, guntaye ne ya jujjuna su, suna mulaffaqa, min kitabi, kamar wani littafi wanda ya ɗauko shi daga Kitabul Hayawan, littafi ne wanda na Dimyari yake magana akan dabbobi, zai maka bayanin wace ce mage, wane ne kare, ɗabi'ar kare, nau'o'in kare. Allah shi shi. To amma dai Turawa sun ƙaru da shi, malamai da dama sun karanta littafinsa a ƙasar Andalus, Europeans sun zo ƙasar Andalus sun karanta, kuma a kansa suka gina ilimin wato da yake da alaƙa da ilimin halayyar dabbobi ga baki ɗaya, har suke nuna sympathy a kansu da wasu abubuwa. Au kitabu Alfa Laila wa Laila, ko kuma ya ɗauko batunsa a cikin littafin Alfa Laila wa Laila, wanda tatsuniya ce a ciki, ba a san ma wanda ya rubuta littafin ba. Aw al-Iqd al-Farid, ko littafin Iqd al-Farid li Ibn Abd Rabbi al-Andalusi, wanda wannan littafi daga cikin littafi ne wanda ake ji da shi a wajen adab al-arabi, to amma sai dogara da shi. A cikinsa akwai kisoshi, akwai labarai da kuma hikimomi da kuma wa'azi, wa'azuzzuka da kuma waƙoƙi. To kaga a wannan waƙoƙin da hikimomi shi da ɗauka ke da bayani akan musulunci abadan. Wal agani, daga jin agani kiɗe-kiɗe na Asbahani, la bil Faraj al Asbahani, daga jin ma agani ka san kiɗe-kiɗe, saututtuka ne da waƙe-waƙe ake sanya su a cikin waƙa, ash'ar, yake bayani akan su da sautin da za a ɗauka. Wannan littafi malam mai buga shi sai da ya da shekara 50 yana rubuta shi, aka rubuta a gani. Littafi ne ɗinɗime mai hujja ne a ɓangarensa. Kana so ka san yadda ake waƙa, yadda ake kiɗe-kiɗe da wasu abubuwa, to karanta wannan a gani ɗin. Au gari ko makamantan wani littattafai min kutubil adab, littattafan adab, allati tajma'u ma habba wa dabba, waje ta hada duk abin da yake shirme ne da shirbici, mara kima, mara daraja, wa ma sahha wa ma lam yasih, suke hada abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Yace fa hadha sha'nu qaumin yaz'umuna at-tajarruda lil ilm, ya ce wannan shine fa halayyar mutanen da ba sa so su amfani da ilimin da Allah ya ba su, kuma ba su amfani da ilimi wanda ke na hakika. Wal haula'i humul ladina ittakhadhahum amsalu Ahmad Amin a'immatan, ya ce shin irin wannan malamai masu ƙarya saboda zaya da ire-iren su shine wanda ya dace Ahmad Amin ya zama su ne a'imma, kuduwarsa, limamansa, yahtaduna bi hadim, wanda suke shirya da samun shiryarsa, fi takdhibis sahaba, wajen ƙaryata sahabbai. Duk mutumin da kaga ya fito na karanta sahabbai, ya ɗauki ra'ayikansa irin ra'ayin Ahmad Amin, altafansa ya ɗauko abubuwan duk abin da aka ɗauko, shi kuma daga wajen wannan mustashriqi Godzaya ya ɗauka. Magana ce take kikkiyawa, malam zai kawo magana Abu Rayya akan wannan maganar, duk irinsa ne da Ahmad Amin su Abu Rayya da makamantansu, su ne sai karanta sahabbai, su zagi Anas bin Malik, su zagi Abu Huraira, hankalinsu a kwance nan su bata musulunci, su ci kaso su ba babbaka. Wa tajrihi tabi'in, da samu tabi'a su dinga jarhanta su, su dinga aibanta su da suke Imamu Zuhri. Wa tahajjumu ala ulama'ina, su dinga kai hujumi da duka da bulala akan malamanmu, fi majalin naqdi wa tamhis, a ɓangaren yin naqdi da kuma tabbatar da hakika. Subhanaka, Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, tahdi man tasha'u, kana shirya da wanda kaga dama, wa tudhillu man tasha, kana batar da wanda kaga dama. Faman yuridillahu an yahdiya, kaga duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya shirya da shi, me yashrah sadrahu lil islam, sai ya sanya zuciyarsa da kirjinsa ya faɗaɗa shi, ya karɓi addinin musulunci cikin sauƙi, ba sai an yaki ba, ba sai an rikici ba. Amma yurid an yudilla, duk wanda Allah ya so ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyqan haraja, yana sanya zuciyarsa da kirjinsa a matse, a toshe, cikin damuwa da bakin ciki, yana kasa numfashi, ka annama ya sa'adu fi sama'i, kai ka ce mutumin da yake hawa sama ne. A wannan wajen malamai su gane duk mutumin da yake sama yana rasa oxygen, sai zuciyarsa kirjinsa dinga matsewa saboda babu oxygen, ba iska. Kalli misalin da Allah ya bayar, yana magana akan wani abu, ya ba da wata misali daban wanda ke ba shi alaka da wannan. Ka annama ya sa'adu fi sama, a lokacin wa taɓa hawa sama? Babu. Kan dutse dai za a hau, akwai dutsen garin su za su hau dutse, amma sama ba ne taɓa hawa. Bal ta su gane yadda zuciyar mutum kirjinsa ya dinga matsewa saboda babu iska. Kazalika ja'ala Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun, haka Allah ke sanya abu na wulakanci na tasgaro da abin ki 'ala alladhina la yu'minun, wanda ba su da imani. Allah ke mana afuwa. Wannan shine ƙarshen wannan matsala da malam ya ɗauko. Sati mai zuwa za mu shiga fasali na bakwai insha Allah, as-sunnatu ma'a ba'di al-katibina hadithan, sunna a mahangar waɗansu marubuta a wannan zamani. Shine malam zai ɗauko mana maganar wannan Ahmad Amin da su Abu Rayya, wanda zamanin mu suke, contemporary time muke da su, a Misir suka rayu, early 90s suka rayu, mun an san su. To mu ji me suke faɗa, a nan suka ɗauko bayanansu da amsa da za a bayar, saboda wannan illa ce, kada wani mutum ya zo a wannan zamani ya dinga da'awar da abin da suke da'awa, mu gaya masa cewa tun kan ka fara batun nan akwai wanda ya riga ka. Kuma dukkanin su karnuka ne da jakuna na turawa da alhanzir suka ɗauko ilimin su, tunanin su na turawa. Amma in ka duba, Imamu Malik bai faɗa ba, Abu Hanifa bai faɗa ba, Imamu Shafi bai faɗa ba, Ahmad bin Hanbal bai faɗa ba, ba wanda ya faɗa a wannan zamanin. Shine kai ne a ƙarshen zamani zaka zo ka ce ka gane abin da ba su gane ba. Hakika ka gane bata da kuskure. Zan tsaya ne insha Allah, inda akwai tambaya da ko biyu sai ai. Na ana Hausa. Mene? Na. Magana na ce nan. To, na'am. Na'am, yana tambaya cewa ya halatta mutum ya ajiye kare don ya masa gadi. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Duk mutumin da ya riƙe kare, ba karen farauta ba, ba karen kiwo ba, ba karen noma ba, to za a dinga ragewa daga cikin ladansa kullum dutsen Uhud guda biyu. To wani ladansa ko dutsen Dala bai kai ba, kaga yaushe za a samu dutsen Uhudu? To tabbas an sallam da a masallacinsa ana barin karnuka suna shiga masallaci, sai ba da umarni a daina hana karnuka shiga masallaci. Kare sai shiga masallaci sai bauli, an sallam sai hana. To akwai kare a Madina, akwai karnuka, ba kare ba. Akwai wani hadisi da sallam kwana biyu bai ga mala'ika ba, aka ce dan kwikwiyo ne shiga ɗakin maki sallallahu alaihi wasallam. To amma an sallam ya riƙe kare, bai riƙe kare ba. So ake a gaya mana me amfanin kare. Amfanin kare, abin da zai amfane ka, harka abinci. Amma gadi, Allah ne mai gadin mu. Akwai malaman zamani a yanzu, wasu daga cikin malaman azhar sun halatta mutum ya sa kare a gidansa. Shi suka faɗi wannan, kai masa ɗan akurki a bakin ƙofa, ba zai shigo ciki ba. Sabanin karen yana cikin falo, yana cikin ɗaki, ko ya tare da shi. Dama wannan ko ya san haramun ne kai. To amma ni a ra'ayina gaskiya mutum ya ɗauki kare a gidansa haramun ne, ya khalafa sunna, kuma ya shiga cikin waɗannan aiki. Duk mutumin da ya ajiye kare a gidansa, ba karen noma ba, ba karen farauta ba, ba karen wato shuka ba, gona, hakika kullum ana rage masa ladansa da cin ladansa kira tsani guda biyu, dutse guda biyu. Amma ba inda aka ce mutum ya ajiye kare don ya kare dukiyarsa a gidansa, babu. Mutanen da ya suke ajiye dukiyarsu kawai, kana da buhu na dukiya, ka haƙa rami, daman sallalla ne, sai ka haƙa rami sai ka binne Sai ka sa gindin bishiya kaza. In mutum ajali ya zo sai ya ce a gindin bishiya ta kusa dutsen nan, nan na ajiye kaza. Shikenan. Kuma addinin musulunci ya nuna mana cewa kada mu zama masu ajiye dukiya. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Mutum ya ajiye dukiya ta fi ƙarfinsa, ta fi ƙarfin cin abincinsa na yau, na wata 2, wata 3, na shekara kaza, ta fi ƙarfinsa, tana nan, ya shiga cikin wannan babi. Shi yasa Abu Dhar yake yayi ya dinga magana mai zafi ga su Muawiya. Da ce Muawiya ma bai aje wannan kuɗin ba, amfani ne ake da baitul mali, amma ya ishe su da wa'azi da wannan ayar, har sai da suka rubuta takardar wasiƙa zuwa ga Sayyidina Uthman, ya ce a dawo da shi, ya dawo garin Madina. Ya dawo garin Madina ma ya ba shawara ya tafi wani ƙauye ya zauna a nan ƙauyen, Allah ɗauki ransa. Amma shi yana ganin cewa duk mutumin da ya samu dukiya, idan an ba shi albashinsa na shekara sai ya raba gida biyu, sai ya ce da bawansa, me za mu ci a shekara? Muna buƙatar buhun dawa guda biyu, ya ishe mu, ya ishe mu, babu ƙari, babu ƙari. Sai me? Ɗan tufafin da yake so ya siya, shikenan, duk rabin gabaki ɗaya sai ya sadaka da shi, ba zai aje komai ba. Kamar wannan zamanin akwai wanda ya ban labari ce a yanzu in albashi ya zo, albashin bai kai ma a so kayan abincin wata ba, amma duk abinci yake tafiya. Ɗinki babu dama, dan abin nan na gaban tukuba babu labari, yar kazan nan sai dai kaga tana yawo a unguwa ya ishe ka, kai ba dama ka saya. Kawai yaran kuɗin su gaba kiɗa ta ba abinci saboda iyali, saboda iyali. In ka ga ya ɗinki sai sallah, sallah kuma Allah nake buɗawa, Allah ka buɗa mana. To lallai mutumin da ya aje kare, duk lokacin da karen yake gidan yake haushi, ba mala'ikun rahama. Shi sa wasu malamai suka rubutu akan cewa illar mutum ya bar kare a gidansa. Littafi ne mai kyau akan ya kamata duk mutumin da yake sai ya aje kare ya duba littafin. Cewa sai mutum ajalinsa ya zo, ga kare a gidan, su hana mala'ikun rahama shiga. Idan mala'ikun rahama ya shiga, wa zai shiga? Mala'ikun azaba. Shi ne mala'ikun azaba. Kuma a cikin karnuka akwai wanda aljini ne ke rikida ake zama kare, akwai wanda ke zama mage. Shi yasa kullum in zaka kori kare kai da bismillah, za ka kori mage kai da bismillah, maciji kai da bismillah. In a gidanka ya zo kai masa gargaɗi kwana 3. To mutane suna amfani da addini ne babu ilimi, san zuciya da biyan buƙata, sai da ko kare ya sanya muku anguwa, ya dinga hauce na addaba ku, ya hana yaran ku yawo. Da unguwar Suleiman Kansa ta shahara da akwai wani kare a cikin sunansa Blaki. Duk yaron da ya wuce ya taba cizon wani dan uwan mu anan, ya cije shi da kyar Allah dai ya bashi lafiya dai. Akan mota yake shi, mota mai gidansa, wancan gidan na wanda aka rushe shi nan kusa da gidan na biyu mai kallon kusa mai kallon nema. Police dog ne mai tashi hankali. Alamai ɗaro ɗin nan akwai su wasu gidaje guda biyu duk ba sa nan, Allah cikin su musulmi ne, manya manyan karnuka ba a cikin sai da dare. To nan masu hankali ne, amma da ba haushi ne samu sai ya bashe zo bakin ƙofa gida yana hutawa sa. Bature ba ya sakin sa, in ka shigo harabarsa ya kama ka, in baka shigo ba ruwansa da kai. To amma a musulunce mutum ya ajiye kare don ya masa gadin gida, to hakika wannan mutum bai da tawakkali, bai dogara da Allah ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bai tawakkali, bai san addini ba, kuma ya kaurace tsarin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan bai sani bane sai a masa afu, a masa uzuri, amma in ya sani a kula ya aikata haka. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Na'am.
Da me mutum zai faɗa wa maciji ko kwana 3?
Ya mutum zai faɗa wa kare, zai faɗa wa maciji ko? Mutum sai ya ce da maciji, ya kai bawan Allah, ina haɗa ka da Allah wanda ya halicce ka, ka bar wannan gida har kwana 3. Ina haɗa ka da Allah wanda ya halicce ka, ka bar wannan gida har kwana 3. Idan aljani ne zai ji, sai ya kwashe iyalansa sai su bari, sai ga kwana 2 aka garinsa. Idan ko dabba ce ba ta ji ba, ina nufi idan maciji na hakika bai ji ba, yana jin magana bai jin magana, sai dai gane science haka. To irin wannan tabbas har kwana 3 yana nan sai kashe shi. Saboda wanda ya fi haɗari kashe aljanin maciji, kashe aljanin maciji baya mutuwa kai tsaye. In ka ji an ce mai kama maciji ya kama wani maciji shine ya sanadiyar mutuwarsa, to aljani ne.
Akwai wanda aka samu ɗin ya kama, ya gagari mutane sun kasa kama, an watanni an kasa kama shi, shi da rigima sai ya kamo shi, kamo shi, ya kawo shi ɗaki da safe a gaggawar ta baki kirin ya mutu, amma ba macijin. Haka iska ce. Shi kuma mafiya mai kama maciji yana amfani da layu ne da wasu siddabaru da wasu abubuwa, bai dogara da Allah ba. Amma da ya dogara da Allah, insha Allah sai ga Allah ya kare shi. Allah ya kare mun gaba ki da. Aqulu qawli hadha.